Ilimi ba ƙara juna da ilimi. Akwai sallah ba da sai hada sallah. Ladan sallah sallah sa dukkan kuma satan sa yana nan. Ana sallah ko ya sace maka waya, ya sa hannu a ya zaro waya tun baka sani ba. Aka yi azkari aka wuce, kowa ya watsa, ka zuwa ka ba waya. Ashe wani kaza wani shi ya ɗauka maka waya. Sallan shi yana nan kuma zunubin ɗauka maka waya yana nan. Allah ta'ala ka samu dacewa. To sai ya ce an sake ruwaitowa ruya warawal Imam Ahmad min hadisi Abi Huraira, wato ainihin an ruwaito daga Imam Ahmad daga hadisin Abu Huraira radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, daga annabi ya ce la yanzuru Allah ila rajulin la yuqimu sulbahu baina ruku'ihi wa sujudi. Allah bai kallon mutumin da baya tsaye miƙar da bayansa da kuma wato a tsakanin sujudansa da ruku'unsa. Wani idan yana ruku'u sai ga ya miƙe ya yi sujuda kai, sai ga ya yi shatale tale ya miƙe kamar ya yi flat, kamar ya kwanta a ƙasa. Da wannan shi ma kuskure. Ma'ana kai baka miƙe sosai ba, sannan kai baka dunkule ba, ka kuma ba da mai allowance da yawa. Wannan shine abin da ake buƙata. To nan sai ya sake cewa, to sai ce wato ainihin wa qala sallallahu alaihi wasallam, haka ne, tilka salatul munafiqi yajlis yarqubu shamsa hatta idza kana bayna qarni. Yace wannan shine sallan munafiki, yarqubu shamsa hatta idza kanat bayna me hatta idza me kanat bayna qarnai shaytan qama fa naqara arba'a. Sallan munafiki shine sai ya tadda rana, yarqabu shamsu, sai ya lura da rana, ya lura da ita, hatta idza kana bayna qarnai, sai rana ta kusa dagowa. Ina fata an gane, ta dago, ta dago haka, to sai ya tashi kawai. Yana tashi maza maza sai ce wato ainihin kama, sai ya tashi fanakara arba'a, sai ya tashi kotan kunciya su huɗu, la yazkuru lafiya illa qalila, bi ambatan Allah sai face ne, sai face dan kadan. Ma'ana da ya masallari sallah asubahi sai ya ga rana ta kusa, zai ga za alola facan facan, alolan ma facan facan. In yayi ta taso sai ga ya ga sallah, to cikin minti 1 ya gama sallah asubahi. Cikin minti 1 ya gama sallah asubahi. An riga an shiga bala'i. To Allah ta'ala ka shirye da mu. Wa an Abi Musa qala, daga Abi Musa ya ce salla Rasulullah sallallahu alaihi yawman bi ashabihi summa jalasa. Yace annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sallah da sahabbansa sai ya zauna. Fa dakala rajulun fa qama yusalli, sai wani mutum kawai sai ya shigo, annabi yana zaune a masallacin, sai mutumin kawai sai ya kama yin sallah. Fa ja'ala yarka'u, sai mutumin ya kama yin ruku wa yanquru sujudahu. Idan yana sujuda sai ya riƙa yin kotan kuciya. Kun san annan abu shi wannan yankuru daga kaman ka ce dabban da take tsatsagan tsaki, kaman wato ainihin ya kaza yake yana tsatsagan dawa ko zai haka haka, to irin shine yankuru, yana haka haka a sallansa. To annabi da ya gansa yana irin wannan sallan, faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce tarawna haza, annabi ya ce ku kalli wannan mutum, kun gan shi, law mata, da zai mutu akan wannan hali da yake, to mata ala gairi millati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ya mutu akan tafarkin da ba tafarkin annabi Muhammad ba. Da zai mutu a irin wannan yanayi, to ya mutu akan tafarkin da ba tafarkin annabi Muhammad ba. Annabi ya ce yanquru salatuhu kama yanquru ghurabu dama. Ka duba yadda yake sallah, yana sallah yana kotan kuciya kamar yadda hankaka yake caccakan jini. Ina fata an gane, ya hankaka yake ya samu wata dabba a kanta, zaka yana caccaka ko? To ka duba yadda yake sallah. Akhrajahu Abubakar bin Khuzaima fi sahih. Sai ce wa an Umar bin Khattab radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, daga Umar dan Khattab ya ce daga manzon Allah annabi ya ce ma min musallin illa wa malakun an yamini, babu wani wanda yake sallah face akwai mala'ika a damansa, wa malakun an yasari, kuma akwai wani mala'ika a hagunsa. Fa in atammaha araja biha ila Allah ta'ala, idan har ya cika sallan yadda ya kamata, sai mala'iku su daga sallan zuwa sama. Wato jama'a ku fahimci wani abu, ku fahimci wani abu. Duk sallan nan da kuke ganin ana yi fa, akwai mala'ikun da suke dutin ɗaukan sallan fa sai sama da ita. Sallan asubahi akwai mala'ikan da in sun zo sun yi tafi, to wasu ne za su dawo, sauran sallolin su ɗauka sai sama da ita. To kaga yanzu kai da baka zo ka yi ta a lokacin ta ba, sun ɗauka sun yi sama da ita, kai yanzu ba za a daga naka ba, don waɗanda za su ɗaga ta su tafi da ita ba su yanzu. Kaga yadda ka yi ta nan dai ka barta, nan aka barta.
Jama'a, an gane wannan abin da kyau? Wannan shine. To sai ya ce wa in lam yatimmuha, in bai cika sallan da kyau ba, daraba biha wajahu, sai su kama sallan sai su buga masa a fuska, ya ce ba a ƙaunar sallan naka. Warwal Baihaqi bi isnadihi an Ubada bin Samit. Baihaqi ya rawaito daga wato ainihin sanadinsa daga Ubada dan Sami, ce anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, annabi ya ce man tawadda ahsana wudu'a, duk mutumin da ya alaula ya kyautata alaulansa, sun maqama ila salati, sannan sai ya tashi ya tafi zuwa sallah, fa atamma ruku'aha, ya cika ruku'in yadda ake so, wa sujudaha, sannan ya cika sujuda yadda ake so, wal qira'atu fiha, sannan ya karatun yadda ake so. Qalat salatu, sai sallan ta ce hafazaka Allahu kama hafaztani, Allah ya kiyaye ka kamar yadda ka kiyaye. Yanzu ai maganan alaula, wasu tun daga wajen alaula suke barin sallansu, in ba ku gane, tun daga wajen alaula, musamman yanzu lokacin sanyi da alaula ya yi tsada. Ina fata an gane, lokacin sanyi da alaula ya yi tsada. To ku sani cewa yanzu ana ninninka me, ana ninninka lada a lokacin da kake alaula yanzu lokacin sanyi nan. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa yake ce in kana alaula wato ainihin da lokacin sanyi haka, kamar yadda kake ganin bishiya tana kakkaba ganyenta ya zubo ƙasa, haka zunubanka za su raka kakkaba in kana alaula, amma da sharaɗi in me ka kyautata alaula yadda ya kamata. Sai ce sun masa'ada biha ila sama'i, sai haura da saman zuwa, sai haura da sallan zuwa sama, wala hadau, sallan tana haske, wa nuru, tana haske, tana haskawa. Fa futihat laha abwab samai, sai a buɗe musu ƙofar sama, hatta yantahi biha ila Allah ta'ala, har sai ya isa da ita zuwa ga Allah madaukakin sarki. Fatashfa li sahiba, ita wannan sallar sai ta ceci wanda yake yin ta. Wa idza lam yutimmu ruku'aha wala sujuda, idan ko bai cika sujudanta da wato ainihin ruku'unta, wala qira'ata fiha, kuma bai cika qira'an, qalati salatu, sai sallan ta ce dayyaka Allahu kama dayyata, Allah ya tozarta ka kamar yadda ka tozarta ni. Haka sallan za ta faɗa. Summa sa'ada biha ila sama'i, sai ya haura da ita zuwa sama, wa alaiha zulmatun, wannan sallan tare da ita akwai duhu. Fa'aglaqat dunaha, sai a kulle ƙofar sama, abwaba sama'i, sai a kulle ƙofar sama, a ce sallan ba za a haura da ita ba. Summa talaffu kama yulaffu thawba, sai a ninninke sallan kamar yadda wato ainihin ake ninninke kaya, alkhalqu, kaya tsohon wato ainihin kaya kamar tsumma, haka za a nannaɗa sallan. Fa yadribu biha wajhahu sahiba, dan ba a haura da ita ba, daga can saman za a bugo maka a fuska. Kana zaune nan kana subhanallahi subhanallahi walhamdulillahi, ana bugo maka sallah saboda bata ansu ba. Ina fata an gane. Abin da ke bani mamaki da mutane, operating din waya wannan mutum ya siya, bai yadda ya operating ɗinta ba sai ya ji an koya ba. In mutum ya siya kwamfuta, bai yadda ya operating nata ba sai me? Sai ya je me? Sai an koya masa. Haka nan ma in ya siya mota, bai yadda ya taba ta ba sai ya me? Sai an nuna mishi yadda ake me? Ake tuka ta. To duk wannan kayan duniya ne ba sai ka koya yadda ake yin ta, kuma ita sallah ne kuma ka rena ba wai ba za ka koya yadda ake yin ta ba. Kaga an rena addinin Allah, kuma dole a tozarta wallahi. Allah ta'ala ka tsare mu. Wa an Salman al-Farisi radiyallahu anhu qala, daga Salman al-Farisi Allah ya kara masa yadda, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce as-salatu mikyalun, sallah tana da wato abin awo. Faman wafa wufiya, duk wanda ya cika sallar to wufiya lahu, za a cika masa shi. Wa man taffafa, duk mutumin da ko ya wato ainihin me ya tauye sallah ya ƙi ta yadda Allah ya ce ta, faqad alimtum, kun sani cewa ma qala Allahu fil mutaffifin, kun san abin da Allah ya faɗa a cikin suratul mutaffifin. Allah ya ce wailul lil mutaffifin allazina bi idza iktalu ala nasi bi yastawfuna wa idza kaluhum aw wazanuhum yaksiruna. To sai ya ce wal mutaffifi, wanda ake nufi da mai tauyewa, huwal munqisu, wanda shine mai tauyewa, mai tauye abubuwa, lil kaili, mai tauye abin awo, awul wazna, ko kuma wato ainihin abin awo, awul zira'a ko zira'i, aw sala ko sallah. Wa'adahum Allahu bil waili, Allah ya musu alƙawari da me? Da wato banin azaba. Wa huwa wadi fi jahannama, wato ainihin shine kwazazzabu a cikin jahannama. Tastaqisu jahannama min harrihi, hatta jahannama tana neman tsari daga wannan kwazazzabu. To nan za a jefa wanda yake wulaƙanta sallah. Na'uzu billahi minhu, Allah ka tsare mu daga shi.
Sai ce wa an Ibn Abbas radiyallahu anhu ma anna Rasul sallallahu alaihi wasallam qala, daga Ibn Abbas Allah ya kara masa yadda ya ce idza sajada ahadukum, idan ɗayan ku yayi sujuda ko, to falyada wajhuhu wa anfuhu wa yadayhi ala al-ard, to ya ɗauko fuskansa ya dora shi a ƙasa da kuma wato ainihin me, da kuma wato hancinsa ya dora shi me a ƙasa. Abin mamaki, za ka samu wasu suna sallah hancin shi kwata-kwata bai san ana sallah ba, saboda haka goshin shi ne ya sa hancin nashi bai san ana komai ba. To jama'a, duk wanda ya wannan bai da sallah. Duk wanda ya sallah hancin shi bai taba ƙasa bai da sallah. Sannan wa yadayhi alal ard, dole hannunka ya wato ainihin rungume ƙasa. Ina gayu suke? Za ka ga wani saboda bala'i ba ya yi kuga, wai saboda wai kakkarin kuka ya kare. Ana samu wannan matsala wallahi. To saboda haka idan zai je ya sallah, za ka ga yadda yake sallah, ka ga yadda ake wani abubuwa haka haka wajen ban mamaki. Sannan idan an zo ana sallar ƙasa ne wajen, to sai ka ga ya haka inda ka san ya sa hannunsa a kashi haka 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 a haka zai gama sallah a haka haka, wai saboda bai so hannun shi ya taba ƙasa ta yi datti. Jama'a, wa ya bashi kuɗin sabulun da ya yi wanka? Wa ya bashi kuɗin da ya ɗinka kayan? Yanzu kuma wanda ya baka kuɗin ka ɗinka kayan shine kuma kake makokulu ka tsaya ka gode masa. Akwai matsala ba? To ina mai tabbatar muku, in dai hannunka bai danki kasa ba, to baka da sallah, saboda ka cire wato ainihin mai gabbai. Saboda annabi ya ce an mun umarni da yin sujuda akan gabbai guda na bakwai. Bakwai ɗin nan shine ɗaya, ina fata an gane, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, can kasan tafin wato ainihin yatsa. To kawo kai haka baka bashi hakinsa ba. Ina fata an gane wannan abin da kyau. To annabi ya ce dole ku sa hannunku a ƙasa, kallon goma ƙasa, min ha khalaqnakum wa fiha nu'idukum ko wa minha nukhrijukum min. A banza zaka shiga ƙasa wallahi. Kana tunanin waye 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 kai, yanzu kana ganin kai ka fi ƙarfin me, kana mutuwa ciki za a jefa ka, an gama da labarin ka kenan. To saboda haka sai yake cewa fa inna Allah ta'ala auha ilayya, Allah ya mun wahayi, an asjuda ala sab'ati a'dha'i, da yi sujuda akan gabbai guda na bakwai. Sai ce aljabahatu wal anf, goshi da hanci, wal kaffaini, da kuma tafukan hannaye, wal rukbataini, da kuma gwiwoyi, wa sudurul qadamain, da can wato ainihin saman wato ainihin yatsu. Wa Allah akuffa sha'ara wala sawm, idan ina sallah ba zan tattara me ba gashi na ba, kuma ba zan tattara me ba riga na ba. To ina kuke? Kun san Larabawa suna da gashi haka, in suka yi sujuda ka san yana zubowa. To aka ce kai, ya ce kuma ba za a sa ba, kuma a ce in riƙa hakan ba, ina tattarowa. Sannan riga in ta sako ba a ce in riƙa haka ba. To kai ga kanan kana ta faman bala'i, kai yanzu kai ka dinka kaya mai tsada, ka wanke ka goyi, a ce kuma ka zo ka damfara ƙasa. To Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu sahabbai haƙuri. Domin ya tabbata akwai sanda annabi ya sallah gaba ɗaya laka ne a goshinsa, kuma lokacin su ba wannan fanka ba kafet irin wannan, ƙasa ne kawai suke sallah. To kana nan kana ta faman abubuwa. To faman sallah, annabi ya ce duk wanda ya sallah walam yu'ti kullu udwin minha haqqahu, duk wanda ya sallah bai ba ma kowace gaba haƙƙinsa ba, la'anahu zalikal udu, wannan gaban sai ya la'ance ka, ya tsine maka, hatta ya furga min salati, sai ka gama sallan. Kana sallah ana tsine maka, maimakon ka samu lalashe sa ai wani wato ainihin wannan ya faɗa, ɗaya daga cikin salaf yake cewa za ka ga mutum yana sallah yana tsammanin sallar nan tana kusantar da shi zuwa ga Allah ne. Da za a raba zunubin sallan kawai a mutanen unguwarsu, to zunubin sai ya kashe mutanen unguwarsu baki ɗaya, saboda irin wannan matsalar da yake fama da shi. Yana tsammani yana kusantar Allah ne, ashe bai san bala'i yake zuwa kuma kansa. To Allah ta'ala ka sa dace. Kaga dole a koma makaranta, dole a koma makaranta. To saboda haka sai ya ce warawal Bukhari an Huzaifa bin Yaman radiyallahu anhu, Bukhari ya rawaito daga Huzaifa dan wato ainihin Yaman, ya ce annahu ra'a rajulan yusalli, ya ce ya ga wani mutum yana sallah, wala yatimu ruku'a salata, bai cika wato ainihin ruku'un sallan nan, wala sujuda, bai cika sujudanta. Fa qala lahu Huzaifa, sai Huzaifa ya ce ma sallaita, ai baka yi sallah ba. Walau mutta wa anta tusalli hadhihi salata, da zaka mutu kana irin wannan sallar, to mutta ala ghairi fitrati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ka wato ainihin mutu akan tafarkin da ba tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa fi riwayatin Abi Dawuda, Ako a cikin ruwaya Abu Dawud da kuma qala, ya ce munzu kam tusalli hazi sala, wai tun yaushe kake irin wannan sallan? Qala, sai ce munzu 40 sana, tun tsawon shekara 40 nake ta irin wannan sallah. Sai ce qala ma sallaita munzu 40 sana shi'a. To ai tun shekara 40 baka taba sallah ba kenan. Shekara 40 baka taba sallah ba. Jama'a, bala'in nan sai ka je har ta wajen tsarki ma. Akwai wani tsoho da ya shiga bayi, da ya tashi a lauran shi yaro da zai shiga bayi je tsarki. To da ya ce da ya zo ya zauna yana complaining cewa kai, ni wallahi a launa na yawan karya, kuma dole ke na je na yi tsarki, to ina je na kama ruwa. Sai wani ya ce masa, baba, fitsari ne kake ji a lokacin? Sai ya ce a'a, kawai ai ni ina ganin wajibi ne kawai in je in kama ruwan nan. Subhanallahi. Ya ce baba, haka kake yi dama? Ya ce haka nake. Ya ce tun shekara nawa? Ya ce shekara wajen 70. Yana ta wahalar da kanshi. Ai idan alaulan ka yi warware, ba batun dole sai ka kama ruwa tunda baka jin fitsari. Alaulan ta isa maka ka zo ka bi. Wasu sun ɗauka cewa idan alaulan ka ta warware, wai har tsarkin ma ya warware. Allah ta'ala ka samu dace. To sai ya ce masa walau mutta mutta laulan mutta mutta ala ghairi fitrati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, da zaka mutu akan irin wannan ɗabi'a, to da ka mutu akan tafarkin da ba tafarkin Annabi Muhammad ba. Wa kana Hasan al-Basri yaqulu, Hasan al-Basri ya kasance yana cewa ya ibn Adam, ya kai dan Adam, ayi shay'un ya izzu alayka min dinika, wani abu ne ya kai addinin ka ɗaukaka? Wani abu ne ya daukai addinin ka ɗaukaka? Iza hanat alayka salatuka, idan har sallaka ta wulaƙanta. Ya ayyuhal insanu ma garraka bi rabbikal karim alladhi khalaqaka fa sawwaka fa adalak fi ayi suratin ma sha'a bi arakaba. To saboda haka sai ce wa anta awwalu ma tus'alu anhu yawmal qiyama, kuma ka sani cewa akan wannan shine farkon abin da za ta tambaye ka ranar kiyama akan sa, shine me? Wannan sallar. Kama taqaddama min qaulin nabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya gabata a maganar annabi ce awwalu ma yuhasabu abdu yawmal qiyama, farkon abin da za a fara mabawa hisabi da shi ranar alkiyama, min amalihi salatu, daga cikin aikin ka sallah za a fara bincika. Ana zuwa da fayil ɗinka gobe kiyama sai a ce to a duba babin sallah. An duba an ga tun a wajen tsarki an samu matsala, tun a wajen alwala an samu matsala, ruku'i an samu matsala, sujuda an samu matsala. Kai to ai saukin matan kamun a gama sai ka kalli jahannama ka kama hanyar ka tafi. Shi ya maka sauƙi, dan gaskiya ka riga ka yi hasara. To wannan shine, Allah ta'ala ka yafe mana. To sannan sai ya ce a fa in salahat, idan har wannan sallan ta daidaita, faqad aflaha wa anjaha wa anjaha. Duk mutumin da yayi sallah aka duba fayil ɗinsa aka ga sallah ta gyaru, to haƙiƙa ya samu rabo kuma ya tsira. Sannan wa in fasadat, in sallan ta lalace, faqad khaba wa khasira, kuma ya taɓe yayi hasara. Fa in taqasa min faridata shay'un, to ku ji wani sirri a cikin sallar nafila. Idan aka duba sallan ka sai aka ga farillan da kake yi an samu naqasu, an samu wasu ƴan kusakurai da ba za a rasa ba. To kun gane? Ya Allah ta'ala, sai Allah madaukakin sai ya ce, Allah madaukakin sarki sai ya ce unzuru halli abdi min tadawwu'in, ku je ku duba bawa na yana da sallolin nafila da yi. Shine amfanin sallar nafila da kuke yi. Za a lillike maka liƙin da aka samu a sallan farillanka in an je lahira. To sai a dage da me? Sallan nafila. To sai ya ce fa yukmila bima naqasa min farida, sai a kammala abin da ya naƙasa a cikin sallar sa na me? Na farilla. Sun bai yakunu sa'ir amalihi kazalika, sai a duba su haka nan ma ayyukansa. Wannan azumin nafila da kake yi, sallan wato ainihin walha, sallan wato ainihin raka'atul fajri, shafa'i da wutiri, qiyamul laili, ina fata an gane. To duk wa'innan an riga an aje su a gefe, su zai zamanto menene? Na lillike liƙi ne daga cikin farillan da ka samu matsala. Kakka ne ka rubu da wancan hadisin da wani sahabi ke cewa kana ganin, ya tambayi manzo Allah ya ce kana ganin in na yi sallah guda biyar na yi azumi ban ƙara komai ba akan haka zan je aljanna? Annabi ya ce na'am, zaka je aljanna. Ma'ana bai sallar nafila ba. To kakka rubu, shi wancan sahabi ne, ganin manzon Allah ya ishe shi falala. Ina fata an gane. To kai ko min babu aula kana wannan zamanin tsakaninka da annabi shekara 1000 da wani abu. To ai kai kamata ka tsaya kai me? Ka bauta ma Allah yadda ya kamata. Su wayancan tuntuna Allah ya ce radiyallahu anhu. Saboda haka ko da ba su yi sallar nafila ba, wayancan Allah ya yarda da su, za su je aljanna. Kai kowa ya ce maka radiyallahu anhu? Babu wanda ya ce maka.
To saboda haka sai ce fayan bagi lil abd, ya kamata ga bawa an yastaksira min nawafil, da ya yawaita nafiloli, hatta ya kami da ba'da man taqasa min fara'idihi, wa billahi tawfiq, har sai ya kammala abin da yayi na ƙasa daga cikin me, daga cikin farillansa. To inda ya zama cewa mutum na da hankali ko, to sai ya kula, ya je ya duba ya ga menene matsala a cikin sallolinsa. Karatun Fatiha ne baka iya ba, sura ne baka iya ba, karanta Alkur'ani ne baka iya yi daidai ba, sujudan ne baka iya daidai ba, ruku'u ne, to ka gyara tun kafin ka mutu. Dan in ka mutu uzuri ya kare, an riga an yanke maka hanzari. Yanzu ne lokacin da kake ganin zaka gyara. Jama'a, ina fata an gane wannan abin da kyau. Wannan shine lokaci yayi, to kira sallah.